Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Safiya, kashi na 35. A nan muka yi bacci tare ni da shi, ina tashi na ji Muktar ya sake fita. Na ɗauko wayata ne odan abinci a online, sannan na je ne sallah. Kafin idar har ya tashi ya fara rigima. A rikice na haɗa masa madara na bashi, sannan na canza masa diaper da kaya. Na ɗauke sa hotuna, ni ma na ɗauke mu tare da shi. Sai na ji zuciyata ta karye sanda na ji sallama an tahajju. Na tsine wa mutumin da ya saka ba zan zauna tare da ɗana ba. Na tsine wa al'ummarmu da suka tilasta min yin nesa da ɗana. Kafin su tafi muka yi maganar bikin Abdul, ta sake tambaya ta, kin gaya wa Sa'adat maganar yaron nan? Na girgiza kai. Har yau na kasa gaya wa Momi saboda ina son Junior sosai. Na kuma yi shirin kare shi da dukkanin iya iko na. Ita kuma Momi har yanzu ban san matsayin da zan ajiye ta ba. A ƙarshe sai na bawa kaddara ta yanke mun hukunci. Na ce mata ban gaya mata inda yake ba, ke ma kake gaya mata, amma in ta gano da kanta shi kenan. Abin da ya faru da rana ya saka ni tunanin wani abu zai faru tsakanina da Muktar da daddare, amma babu abin da ya faru. Ya dawo gida da daddare har da balangonsa cike da leda, ya zauna ya baje a falo yana ta yi min hira abokansa. Suna yi masa tsiya akan yayi aure babu dinner. Ya gama ya tashi ya karkaɗe rigarsa ya ce, "Good night, dear. Ki bacci mai daɗi." Na miƙe tsaye ina jin raina yana ɓaci. Bana son sake ɓata wani daren a gida ɗaya ina shaƙar numfashi ɗaya da shi. Na ce, "Ya batun show ɗin fa da kai min alƙawari cewa za a yi yau da daddare?" Ya yi murmushi. "Kar ki damu, sweetheart. Za ki samu show ɗinki amma ba daren yau ba. Dama ce miki ne wani lokacin, ban ce miki yau ba." Na matsa kusa da shi tare da saka hannu ina ƙoƙarin ɓalle botar ɗin rigarsa. Na ce, "To amma me yasa? Me kake jira ne?" Ya ture hannuna. "Na yi miki alƙawarin zan kula da ke. Sannan yanzu baki da lafiya. Sannan yanzu baki da lafiya. Ɗinkin ki bai gama warkewa ba kuma ke ma kanki kina buƙatar nutsuwa." Na kama hannunsa ina ƙoƙarin jansa ta ƙarfi. "Ni dai na shirya. Ka zo mu je ɗaki na in nuna maka irin shirin da na yi." Ja ɗaya ya zare hannunsa daga cikin nawa. Still yana murmushi ya ce, "Good night, sweetheart." Washe gari na sake wata baƙuwar Momi. Ta zo za ta yi min sallama za su koma Kano. Ta yi ta tambaya ta ko ina da problem ko kuma akwai abin da nake so. Gaba ɗaya kamar kina cikin damuwa, kamar ba amarya ba. Kina samu ki bacci kuwa sosai ki huta? Kina cin abinci ki ƙoshi? Ne dariya. Ta yi ajiyar zuciya. To ni dai aurar da 'ya'ya bai karɓe ni ba. Ni dai na san aka yi aure a zamanin mu, daga amarya har angon kana ganin su zaka gane. Haƙƙin za ka ga suna yi saboda samun nutsuwar zuciya. Amma ke jibi idan ki yanda ya rame. Ita kuma waccan gata can kamar na bawa mayu ajiyarta suna lasar ta kullum. Sai ta yi shiru. Na san ina cikin bala'i dan na san labarin Safina za ta bani. Na fara tunanin abin da zan faɗa in canza topic ɗin. Amma kafin faɗa already ta fara. Ko da yake na gane lafiya ce ba ta da ita kwana 2. Ga mijin baya nan. Na ce ta je asibiti kuma ta ƙi zuwa. Ina tunanin kamar ciki ne da ita. Na dai tura mata Dr. Abbas ya duba ta. Na ce ya mata PT. Tunda su ba za su kula min da 'yar ba, ni zan kula da abata. Ni shiru yayin da na rufe idona. Ina iya bakin ƙoƙari na saboda kan ne tunanin maganar da take yi. Ta ci gaba. Na dai ɗaukar mata 'yan aiki su biyu, sannan na ɗauko mata wata 'yar uwarta daga Katsina ta taya ta zama. Akalla dai ta dinga samun wanda za ta ke magana da ita. Yanzu kawai damuwa ta rashin mota da bata da ita. Ga motocinsa nan a gidan ya ajiye, amma bai ban mata kiɗin ko ɗaya ba. Shine na ce, na juyo. Tana kallo na kuma already na san abin da za ta tambaya. Sai dai yanayin fuska ta kaɗai ya tabbatar mata da ba zan yi abin da take so ɗin ba. Ta canza layi. Shikenan kawai, zan ba ta tawa motar, ni ai ba zan rasa mota hawa ba. Still ban ce komai ba, sai kuma ta sake cewa, "Yau Safiya, na yi magana da Safina, ke ma kuma yanzu zan yi magana da ke. Na rasa me yake damun ku. Gaba ɗayan ku yanzu kamar ba ƴan uwan juna ba. Farko na san saboda abin da ya faru da ke ne, kika yi nesa da kowa. Amma yanzu na ga kamar kin dawo daidai, kamar kin shirya da kowa amma ban da Safina. Me yasa?" Na ce, "Babu komai Momi, kawai dai dan ba ma tare ne." Ta ce, "To ai yanzu kuna tare, ga ku Allah ya kawo ka aure gari ɗaya. Ku daure ku yi zumunci dan Allah, ku zama masu tsayawa junanku. Ku ringa haƙawa kuna binnewa tare. Duk wacce take da matsala ku haɗu ku samo solution ba tare da mu iyayenku mun sani ba ma. Ina son ku zama kamar yadda muke ni da Safiya a lokacin mu. Kin ji, Safiya?" Na gyaɗa kai. "Okay, Mommy." Ta sake cewa, "Na gaya mata next weekend ta zo nan ku wuni tare. In kin samu dama ke ma sai ki je ki wunan mata." Na sake amsa mata. Ranar da daddare na shirya yin abin da ban yi niyyar yi ba a da. Sai da na tabbatar da komai nawa yana gurinsa. Sannan na shirya daga ni sai pant da brassiere. Na ɗora rigar da take da ita da babu ita duk ɗaya. Na zauna jiran Muktar. Bai dawo ba sai dare sosai, ina jin shigowarsa na tashi na buɗe ƙofar ɗakin da nake ciki. Na tsaya a bakin ƙofa. Ya buɗe ƙofa sannan ya rufe. Na lura a hankali yake yi, tunaninsa na yi bacci. Yana juyawa muka haɗa ido.
Ya saki makullin mota sai ya faɗi ƙasa, ya saki baki yana kallo na. Na gyara tsayuwata ina jin wani iri. Taho gado mijina. Ina kallon sanda ya haɗe wani mugun yawo, sannan ya fara girgiza kansa. Me haka kike yi, Fiya? Na gaya miki baki da lafiya, ba na sanya abin da zan fama miki rauni. Na fara catwalking na ƙarasa inda yake tsaye. Really? In wannan ne matsala, ai ba damuwa. Za mu yi a hankali, kuma na san ba za ka fama min kana sani ba. Na yadda da kai. Na tsaya dab da shi ina kallon yadda yake bina da kallo, yadda idanunsa suke juyewa. Sai na ji na tsani kaina da yin hakan da nake yi, amma na riga na fara, don haka sai na ƙarasa. Na saka hannu na sauke kafaɗar rigar jikina guda ɗaya, ta sako kan damtsena. Kyakkyawar fata jikina ta bayyana. Sai fara matsowa kusa da ni. Ni masa wani kallo da nake tunanin zai ƙara tunzara shi ya ƙara kunna shi. Ni masa alama da hannuna akan ya biyo ni. Sannan cikin tafiyar da na tabbatar ba zai iya haɗiye kwaɗayinsa ba, na koma ɗakin da na fito daga ciki. Ina shiga na kalli gadon da sauri. Na tabbatar ankon da na makala a kowane ɓangare na gadon suna nan, amma a ɓoye. Sai dai in ka san da zamansu. Na san cewa wasa nake da wuƙa, kuma akwai yiwuwar wutar za ta iya ƙona ni. Amma na shirya, na shirya na ƙone in dai zan samu abin da nake buƙata. Sai dai kuma zuciyata da gangan jikina cike suke da tsoro. Kayan ciki na karkarwa suke yi. Na ji shigowarsa sai ne sauri na juya, don bana so in ɗauke idona daga gare shi ko da na sakan ɗaya ne. Ya tsaya a bakin ƙofa yana ci gaba da kallona. Amma akwai wani murmushi da na kasa fahimta a lips ɗin shi. Ya ƙarasa shigowa. "Kina kunna na fa," ya faɗa directly. Da jin muryar shi na san na samu lagon shi daidai yadda nake so. Na yi ƙoƙarin yin magana, amma abin da yake ƙwaƙwalwata kawai wannan daren ne. Raɗaɗin, duhun, tsoron. "In tabbata kin san abin da yake neman jawo kanki?" Ya sake faɗa yana cizon leɓensa. Ni taku biyu zuwa gare shi. Laifi ne don mata ta kunna mijinta? Ai ni ba dutse ba ce. Ina buƙatar mijina. Baya ga haka, kai ma alƙawarin show ranan nan. Ina so in ga complete show ɗin. Ya ƙarasa gabana yana kallo na. "Da gaske kina buƙatar show? Za ki samu show." Ya faɗa muryarsa a cikin ƙirjinsa, sannan ya ɗora hannayensa akan kafaɗuna tare da ƙoƙarin jawo ni kusa da shi. Lokaci ɗaya yana ƙoƙarin kissing ɗina. Abin da kawai nake so a wannan lokacin, in ƙwalla ihu da murya mai ƙarfi, in yi ihun da zai fitar da ɓacin ran da nake ji a cikin zuciyata, ko in caccaka masa wuƙa. Amma maimakon hakan sai na zame daga gare shi, na koma kan gado na zauna kusa da gurin da na makale ɗaya daga cikin handcuffs ɗin. Ya juyo yana kallo na, sai kuma ya tafi gurin makunnin fitila ya ɗora hannunsa a kai da niyyar kashewa. Na miƙe da sauri. "A'a, dan Allah, ba na son duhu, tsoro nake ji," kuma na faɗa hakan har cikin raina. Ya juyo yana kallo na, sai na ga yana girgida kansa, sannan ya ce, "No." Na ƙara matsuwa, "Please ka wuta a kunna mana." Sai ya matsa daga kusa da ni ya sake cewa, "No." Na tsaya kawai ina kallon sa, na fahimci guduwa yake shirin sake yi. Ya juya min baya da sauri yana ƙoƙarin daina kallo na. "No, baki da lafiya. Bai kuma kamata mu yi hakan ba har sai kin warke." Yana gama faɗa haka ya hanyar fita da sauri. Na bi shi nima da sauri na kama hannunsa da hannu ɗaya. Sannan na juyo da fuskarsa da ɗaya hannun. "Lafiya ta ƙalau, ka zo zan tabbatar maka da lafiya ƙalau nake." Sai yi min murmushi, murmushin da ya ƙara tabbatar min da zargina. "Ba yau ba, sweetheart," sannan ya juya ya fita. Na koma da baya har sai da kafafuwa na suka taɓa gadon ɗakin, sannan na zauna a kansa. Yanzu shi kenan, duk abin da ni na yi a banza kenan. Amma kuma sai na ji wata salama a wani ɓangare na zuciyata. Ban tabbatar dama plan A ɗina zai yi aiki ba. Amma wannan abin da ya faru ya tabbatar min da cewa plan A ɗina ba zai yi aiki ba. Amma na shirya plan A ne dama saboda akwai raguwar shakku a zuciyata na cewa shine ya aikata min wancan laifin. Ba na son ɗauki alhakinsa idan ba shi da laifi. Na kuma yi wannan kasadar don gujewa hakan. Amma yanzu yanayin yadda ya ƙi biye min bayan na san babu abin da yake so a daidai wannan lokacin sama da ya same ni, ya tabbatar min da cewa shi ɗin dai shi ne. Ba fariya ba, yanda Allah ya tsara jikina, don ma dai har yanzu ban dawo yadda nake ba. Ba Muktar da ya jima yana sha'awata ba. Bana jin akwai namijin da zan buɗe masa jikina kamar yadda na buɗe wa Muktar yau. Sannan mu shiga ɗaki daga ni sai shi, sannan ga igiya aure uku a tsakaninmu. Kuma a ce ya yi rejecting ɗina ya yi tafiyarsa. Wannan ya ƙara tabbatar min da abu uku. Na farko, Muktar ne ya raping ɗina, na biyu kuma ya san ina zargin shi. Na uku, wanda kuma shine mafi muhimmanci, taban yana nan. A yanda na bashi labarin daren da aka yi raping ɗina daki-daki, ya tabbatar masa da cewa ina cikin hayyaci na sanda na ji masa ciwo. Haka zalika yanda nake ƙoƙarin hilatarsa ta hanyar motsa sha'awarsa bayan halin ko in kula da nake nuna masa kafin in tare. Ya tabbatar masa da cewa shaida nake nema a kansa. Kuma wannan taban shine shaida.
Wannan tunanin kuma sai ya kauda dukkan wani tsoro da yake zuciyata. Na san yanzu zai fara ƙoƙarin goge taban ko ta wani hali. Tunda a ganinsa shine kaɗai shaidar da za ta tabbatar min da kuma duniya cewa shine, musamman tunda yana tunanin Junior ya mutu. To anan ne na wuce shi da taku ɗaya. Na kuma gode wa Allah da ya saka ne wancan tunanin. Dan inda ya san Junior yana raye kuma ya san ina zargin sa, zai iya ƙoƙarin ma kawar da ni daga duniya domin ya rufe laifinsa. Wannan daren shine ya kawo ƙarshen plan A ɗina. Plan A ɗina dama shine dan in hilace shi, in kai shi gado, in sa mai handcuff a hannunsa. Idan na ɗauke masa hankali da jikina, in duba jikinsa in ga wannan taban. Akwai hatsari a ciki, amma dole ta saka na gwada hakan. Duba da cewa bani da tabbas ɗin shi ne, don haka bana son cutar da shi. Yanzu kuma zai zama kare jini biri jini, don yanzu za mu shiga plan B. Sai dai kuma daga alama shi ma Muktar ya canja takunsa baki ɗaya. Dan ganin shi ma daga ranar gagara ta yi. Da asuba yake fita, sai cikin dare kuma yake dawowa. Wani lokacin ma in ya tashi dawowa ta can ɗaya ƙofar falonsa yake shiga zuwa ɗakinsa. Sannan in zai fita ma ya fita ta can. Mun koma kamar mage da ɓera a cikin gidan aurenmu. Kuma hakan yana ɓata min rai ba kaɗan ba. Kamar yadda na yi alƙawari ba zan yi girki a gidan Muktar ba. Ban taɓa dafa koda Indomie ba. Abinci nake oda kuma a kawo min har gida. Shi ma kuma bai taɓa tambaya ta abinci ba. Ban san kuma inda yake zuwa ya ci abincin ba. Amma ban damu ba. Bai taɓa kawo abokansa gidan ba, ni kuma ban gayyaci ƙawayena ba. Duk da ƙorafin da suka dinga yi min a waya cewa an yi biki na amma ban gayyace su ba. Kuma gidan nawa ma ban gayyace su ba. Na gaya min su yi haƙuri, abin ne ya zo min lokaci ɗaya. Amma na yi musu alƙawarin shirya musu walima wata rana. Amma na faɗa musu hakan ne don su rabu da ni in mai da hankali akan abin da yake gabana. Sati 2 da bikina aka yi na Abdul, tun kafin bikin na kira shi a waya. Ni masa murna tare da lallaɓa shi da kyar ya turo min account detail ɗinsa. Na tura masa kuɗi masu ɗan nauyi. Sai da Uncle Safiyan da kansa ya kira Daddy. Daddy ya ce babu ruwansa, ni ne niyya, kuma tsakaninmu da Abdul ne. Lokacin bikin Abdul Momi ta zo gari, dama mun yi waya da ita. Ta ce min in shirya za ta zo mu je gidan bikin tare, ni da ita da Safina. Ban so hakan ba, ni ta neman hanyar da zan zame in fasa zuwa na rasa. Kuma gashi ina son zuwa ɗin ko dan Anta Hajjo. Na san za ta ji daɗi sosai idan na je. Amma bana cikin yanayin da zan so haɗuwa ko yin magana da Safina. Sai dai cikin ikon Allah, ranar da Mummy ta zo gari take gaya min Safina bata samu damar zuwa ba, ba ta da lafiya. Ga shi kuma mijin nata har yanzu bai dawo ba. Tun kafin mu fita na san cewa zan sha hirar Safina da mijinta har mu je gida. Ai ko dai muna shiga mota ta fara. Mutanen nan suna da son kansu wallahi. Kin ji wai ban san Safina babu lafiya ba. Wai bata gaya masa ba, shi ma bai gaya masa ba. Amma dai mun yi magana, ta ce za ta je gidan ta ɗauke ta ta mayar da ita can gabanta, su zauna tare kafin mijin ya dawo. Ai ce mata ne kawai tafiya zan yi da Safina Kano, in yi jinyar ta a can. Na ji kamar in toshe kunne na irin yadda nake mata in bana son jin maganar da take yi, sai kuma na fasa. Tun da na mayar da zargina kan Muktar, sai na fara sassautuwa akan Momi. Sai kuma ta yi ajiyar zuciya ta ce, ni tausayi take bani yarinyar nan. Allah ya sassauta mata wannan lamarin. Ko babu komai iyayensa masu kirki ne. Ranar ɗaurin aure ma muka sake komawa gidan Anta Hajjo. Ranar ni na fara fita a motata, na je na ɗauki Momi, sannan muka wuce. Muna yin fakin na ɗauko envelope ɗin da na da ita na kuɗi masu kauri a ciki, na miƙa wa Momi. Na ce gashi Momi, ko za ki ba wa anti gudunmawa? Ai kam ta ji daɗin hakan sosai. Kai, amma kin kyauta Safiya. Dama ina ta tunanin abin da zan bata na rasa. Ne murmushi kawai na fita. Ranar babu mutane sosai tunda ɗaurin aure ne. Sai ‘yan uwansu na jiki, sai abokan arziki kamar mu. Muka zauna a falo, Momi ta samu wata ‘yar uwa Anta Hajjo, ita ma mai surutu. Suna ta zance. Ni kuma na koma gefe ina rubuta wani sabon plan ɗin da nake shiryawa akan magana sake buɗe oasis da nake sanyi kwanan nan idan na gama da Muktar. Muna nan sai ga wata yarinya ta shigo falon da Junior a hannunta. Ta zo ta zauna a kusa da su Momi, tana ba shi madara. Shi kuma yana ta rigima ya ƙi sha, sai dawo da ita yake yi. Na ajiye wayata akan cinyata ina kallon su. Ƙanwa Anta Hajjo ta juyo gurin su ita ma ta ce, "Ke Husna, yaron nan fa ya ƙoshi. Na ga alama bacci yake ji, ki goya shi mana." Wadda aka kira da Husna ta kwaɓe fuska kamar za ta yi kuka ta ce, "Na goya shi fa ya ƙi yin baccin wallahi. Wannan yaron rigimamme ne." Mummy ta juya tana kallon sa ita ma sai ta ce, "Ki kai wa mamansa shi mana to. Maybe goyon ne baki iya ba." Yarinya ta ce, "To ai maman tana gurin mutane. Ita ta ce in riƙe shi." Mummy ta miƙa mata hannu, "Ba ni shi in gani. Wataƙila diaper za a canja masa ko kuma kaya ne suka yi masa yawa." Yarinyar ta zo ta miƙa mata shi, ta karɓe shi, ta yi dariya ta ce, "Wow! Ina karɓar yaron nan sai na ga kamar twins sanda suna jarirai." Ta sake jujjuya shi a hannunta. Ta kalle ni. Muna haɗa ido na sunkuyar da kaina ƙasa ina wasa da yatsun hannuna. Ta sake kallon sa, ta kalle ni. A take na fahimci ta gane shi. Ta juya tana kallon yarinyar ta ce, "Dan waye?"
Ƙanwar Anty Hajja da suke tare ta ce, "Au, wai ke ma baki san ta haihu ba? Dan Hajja ne fa. Matan nan babu wanda ta gaya tana da ciki, kawai sai kiran mu ta ce ta haihu. Kin san aka girma nan in Allah ya kawo rabo, sai kiga ana jin kunya faɗa, ana ganin kamar abin kunya ne." Mummy ta miƙa wa matar shi ta ce, "Haka ne, Allah ya raya shi." Matar ta ce, "Amin summa amin." Sannan ta tashi ta jefa shi sama tana cafe shi. Na ji kamar zuciyata za ta faɗo ƙasa. Shi kuma ya ta ƙarƙare canyar kuka, sai kuma ta rungume shi a ƙirjinta tana dariya. Sai ta ce, "Yaron nan ajebo ne, bai san cika masaki ba. Bari in je in yi masa wanka in goya shi. Bacci yake ji." Tana tafiya Momi ta juyo tana ci gaba da kallo na. Fuskar tana nuna alamun bacin rai. Sai kuma ta miƙe ta hanyar waje tana cewa da sauran mutanen gurin, "Na tafi, Allah ya ba mu alheri. Idan Hajji ta shigo ku ce mata na tafi." Na miƙe nima da sauri na ɗauki jakata da wayata na bi bayanta. A hanyar fita muka haɗu da Anta Hajji tana shigowa cikin gidan. Ta yi wa Momi magana amma Momi ko kallon ta bata yi ba. Muka kalli juna ni da ita, sai ta fahimci abin da ya faru, sai ta bi mu a baya. "Sa'adatu, na ga saƙo, na gode, Allah ya bar zumunci. Allah kuma ya huta gajiya. Sai mun yi waya insha Allah." Still bata ce mata komai ba, ta shiga mota. Na rasa na ce, "Anti, mun tafi, Allah ya sanya alkhairi." Sannan ni ma na zagaya driver seat. Na zauna na tayar da motar muka fita. Yau na san me raba ni da Momi sai Allah. Amma sai na ji ta yi shiru bata ce komai ba. Fuskar ta cike da bacin rai. Sai na ji babu daɗi. Na saba in ne mata laifi za ta yi min faɗa ne, ba wai fushi da ni ba. Har muka je gida bata ce min komai ba. Ni fakin sannan na juyo ina kallon ta nace, "Momi, ki yi haƙuri." Ta juyo tana kallo na tace, "A'a, ba laifin ki ba ne ba, ai laifi na ne." Sannan ta buɗe motar ta fita. Na yi tunanin bin ta ƙara bata haƙuri, sai na canja shawara. Na juya mota na fita. In bana cikin mood ɗin bata haƙuri, ina tsoron kan in sake kwafsawa kuma mawa. Washe gari ta koma Kano gurin Daddy. A haka ranaku suka ci gaba da wucewa, satuttuka suka shuɗe, har aka yi sati 6 da bikinmu da Muktar. Amma ya ƙi bani dama aiwatar da plan B ɗina a kansa. Kuma domin aiwatar da plan B ɗina, ina buƙatar in kasance kusa da shi. Akwai ranar da ni niyya zuwa ɗakin sama cikin dare in ratsa shi yana bacci. Amma sai na tara ashe ƙofar ɗakin ma rufe ta yake yi. Wato ba shi da niyyar bani kowace irin dama. Ko da safe idan bai fita da asuba ba, amma a bakin ƙofar ɗaki na yake tsayawa. "Good morning, sweetheart. Hope babu abin da yake damun ki. Aiki ya matsa min a office, ki dan ƙara min haƙuri. Kwanan komai zai yi daidai, kin ji? Zan ma shirya mana fita hutu." Ko da wasa baya shigowa cikin ɗakin. Sannan daga na taso zuwa gurinsa zai juya ya fita. Baya taɓa barin mu samu kusancin mita 1 tsakanina da shi. Abin da na fahimta bayan rashin gaskiyarsa shine muguwar sha'awa na damunsa. Kuma ya zaɓi ya guje min akan ya saki matakan tsaron da ya ɗauka. Na san cewa yana ƙoƙarin ɓatar da taban ne, kuma duk ranar da ya goge taban zai zo gare ni. Wannan kuma shine abin da yake hana ni bacci. A cikin sati 6 nan abubuwa da yawa sun faru, har lokacin Momi fushi take yi da ni. Dan ba ni na kira ta waya ba ta daina kira na. Daddy kuma ya matsa min lalle in koma bakin aiki na. Na fahimci ya damu da yanayin yadda yake jin sautin muryata a cikin waya. Yana ganin in na koma aikin zai dan ƙara min karsashi. Gani yake kamar zaman bana yin komai ne ya jawo nake cikin damuwa. Na ce masa ya dan ƙara haƙuri kaɗan, na kusa komawa. Amma bai yadda da ni ba, sai gashi ya turo Uncle Ahmad har gida, wai ya zo ya min magana in ci gaba da abubuwan da na fara a office. Na gaya masa shi ma kwanan nan zan dawo, akwai abin da nake jira ne. Sai da ya tashi tafiya sannan ya ce, "Safiya, wannan gidan naku ya yi muku kaɗan. Ya kamata ku samu babba ku siya ku koma. Tunda in kika koma bakin aikin ki, ai mutane za su ke zuwa gurin ki. Manyan mutane kuma. Wannan gidan bai kamata ya zama cewa shine gidanki ba." Na yi mamakin maganarsa, amma sai na ce masa, "Ok, babu komai. Za su yi wani insha Allah." Yi murmushi. "A fara duba muku?" Na girgiza kaina, "A'a, ba yanzu ba. In lokacin sayan yayi zan maka magana." A wannan ranar ina zaune akan sallayata da daddare, na gama shafa'i da wutari, ina addu'o'i. Na ji shigowar motar Muktar. Ban wani mai da hankali akan hakan ba, dan na san ba ma lalle ne ya shigo ta nan falon ba. Amma ga mamaki na kawai sai ji ne an buɗe ƙofar ɗakin da nake ciki. Na ɗan tsorata kaɗan don ban saka ran shigowarsa ba. Ni sauri na shafa addu'ar na juyo na gan shi a tsaye a bakin ƙofa. Ya rungume hannayensa a ƙirji na yi murmushin da na san ko na meye a fuskarsa. Na ji ƙirji na ya buga da ƙarfi, tsoro ya kama ni. Amma ni bakin ƙoƙari na ban nuna a fuskata ba. Na ce, "Ka bani tsoro. Me kake yi a nan kuma yau?" Ya gyara tsayuwarsa. "Hello sweetheart. Sorry na baki tsoro ko? Laifi ne dan miji ya shigo ɗakin matarsa da daddare?" Na fara ɗauke kayan sallata na ce, "Au, dama ni matarka ce? Ai ni har na manta ma. Na gode da ka tuna min." Yi dariya tare da ƙarasuwa cikin ɗakin. "Ki yi haƙuri. Na san ban kasance miji na gari ba, amma ki yarda da ni. Abubuwa za su canja a gidan nan daga yau." Na jawo durowa ina yin kamar sallayata nake sakawa a ciki.
Na ɗauko abin da zan ɗauka a ciki, na ɓoye a cikin hijabi na. Na jiyo tare da ɓata rai na ce, "Ka riga ka yi wasa da dama ka ai Muktar. Na baka damammaki ka ɗebi ƙasa ka watsa min a fuska. Yanzu mun riga mun wuce wannan matakin." Na faɗa ina nufin kowace kalma da ta fito daga bakina. Ya fara tahowa zuwa inda nake. Na san na yi ba daidai ba, amma ki yadda da ni. Na fi ki jin zafi. Me yasa kike tunanin na daina zama a gida? Saboda na kasa goge hoton ki na ranar nan a cikin kaina, kuma yana tunzura ni. Har yanzu ƙara tunzura ni yake. Ba na so na cutar da ke bayan abin da kika kasance a ciki. Shi ya saka na baki chance don ki warke sosai. Amma ki shirya. Ya faɗa yana sakin wani ɗan murmushi. Yanzu na shirya. Ni ma na shirya ɗin kuwa kamar yadda ya faɗa, amma ba ta hanyar da yake tunani ba. Ina kallon sa yana matsuwa ya zo haka bana ya tsaya, irin sai yana bin jikina da kallo. Duk da cewa still akwai hijabi a jikina. Ya tsaya dab da ni har ina iya jin saukan numfashinsa a fuskata. Ya ce, "Na yi mafarkin wannan daren Safiya fiye da adadin da zan iya lissafawa. Na shirya wannan daren fiya so adadin da ba zan iya tunawa ba. Shekaru da dama ina da soyayya ki a raina mai tarin yawan da ban san adadin ta ba. Amma yau a ƙarshe burina zai cika. A ƙarshe zan mayar da ke tawa, tawa ni kaɗai har abada." Na mai masa da murmushinsa sannan na ce, "Ni ma na shirya wannan daren Muktar, amma ba ni shekaru ba, na satuttuka." Ina faɗa haka allurar da nake riƙe da ita a cikin hijab ɗina, ta huda hijab ɗin nawa, ta huda kayan jikinsa, ta huda tsokar cinyarsa. Sannan na juye masa abin da yake cikin sirinjin a jikinsa. Komai ya faru ne cikin 'yan sakanni, kuma ya faru kafin ya san me yake faruwa. Da sauri na matsa ne hanyar bakin ƙofa na tsaya, ina kallon sa. Ina shirin gudu idan jininsa ya fi ƙarfin allurar. Ya juyo yana kallo na, hannunsa riƙe da cinyarsa, fuskarsa cike da mamaki. "Safiya," ya ambata idanunsa suna juyewa. "Me kika yi?" Ya taku biyu zuwa inda nake yana miƙo hannunsa gare ni. Sannan ya taku ɗaya baya. Na dawo cikin ɗakin, na ƙarasa gaban shi na tsaya dab da shi, sannan na ce, "Ina baka ɗanɗanon irin abin da ka ɗanɗana min ne." Sai kuma na saka hannaye na biyu da ƙarfi na tura shi ya faɗa kan gadon ta baya. Daga nan ya fice daga hayyacinsa. Tunanin na yi wa Muktar allura zai fi komai wahala a cikin plan B ɗina. Amma sai bayan da na gan shi baya cikin hayyacinsa akan gado, na fahimci shine mafi sauƙin. Plan ɗina shine in yi amfani da handcuffs in ɗaure hannayensa da kai biyu a jikin gado. Sannan in tuɓe shi tsirara in duba abin da nake nema. Zan ɗaure hannayensa ne saboda ban san ƙarfin jininsa ba. Ina tsoron kai ya tashi kafin in gama abin da nake yi. Amma sai lokacin na fahimci cewa ƙarfi na bai fi cikin cokali ba. Ba ƙaramin wahala na sha ba kafin in ja shi zuwa inda zai bani damar ɗaure hannayen nasa duka biyun. Kuma na yi hakan ne cikin tsoro, ina ganin zai iya farkawa kowane lokaci. Bayan na gama, sai da na tabbatar handcuffs ɗin sun rabu sosai. Sun riƙe hannayensa duka biyu. Sannan na zauna na huta na sha ruwa. Sai na fara abu na gaba. Na fara dudduba jikinsa ko zan ga taban. Target ɗina dama shine bayansa da cinyoyinsa. Sai kuma a lokacin na fahimci cewa ba zan iya cire masa rigarsa ba, saboda yadda hannayensa suke ɗaure. Sai na samu reza na yanke rigar daga cikinsa, sannan na yanke singiletin ciki. Da kyar na samu na juya shi ɗaya side ɗin don in samu ganin bayan. Na riga na sa a raina yadda nake sa ran ganin taban za su zama. Za su zama size ɗin tsinin cokali mai yatsu guda huɗu a jere. Kuma tazarar tsakaninsu zai zama daidai da daidai ne. Na fara dubawa bayan fitilar ɗakin da bedside lamp da na kunna, har sai da na ƙara da fitilar wayata. Amma ban ga komai makamancin hakan ba. Wannan ya saka na koma ɗaya gurin da nake zargi, cinyoyinsa. Na zare wandon jikinsa na bashi daga shi sai gajeren wando. Ba zan cire masa gajeren wando ba saboda lafiyar kwakwalwata. Amma a ƙarshe dole sai da na yanka su. Na yanka gefe da gefen su, amma na bar tsakiyan saboda bana son ganin abin da zai ƙara tayar min da hankali akan wanda nake facing already. Amma babu tabo, babu alamunsa. Har na fara sarewa ina ƙoƙarin haƙura. Sai na gano wani tabo a can saman cinyarsa ta hagu, kusa da ƙugunsa, kusa da ƙashin kwankwasansa. Amma kuma wannan sabon tabo ne, baya kama da tabon cokali mai yatsu. Ya fi kama da yanke gurin akai, yanka wanda har sai da aka yi ɗinki a gurin. Na sake haska fitila ta sosai, sai na ga tsawon yankan daidai faɗin cokali mai yatsu. Kuma sabo ne, bana ji zai yi wata 2. A lokacin ne na tuna cewa da hannun dama na ji masa ciwon. Kenan taban zai kasance a ɓangaren hagunsa. Sai na fahimci abin da ya faru. Na ja da baya na zauna akan side drawer ina kallon sa cikin ɓacin rai. Alhamdulillah, to yan tsakar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 36. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya mu rubuce da like da comment da kashi biyar ɗin farko da na ƙarshe don ba ta damar lashe wannan gasa. Na kwaru kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.